One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
'Yan sanda sun kama wani matashi bisa zargin yi wa wata yarinya fyaɗe 'yar shekara 16 tare da jefa ta a rijiya a jihar Katsina. An kama wani matashi mai shekaru 24 mai suna Usman Muhammad Iyal bisa zargin yi wa 'yar shekara 16 fyaɗe da yunƙurin hallaka ta ta hanyar jefa ta a cikin rijiya a cikin birnin Katsina. Leadership ta rawaito cewa an daƙile yunƙurin wanda ake zargi ne a yayin da 'yan sanda suka ɗau matakin gaggawa na bincike, wanda ya kai ga ceto yarinyar daga rijiya. Lamarin ya faru ne a ranar 27 ga watan Satumba a yayin da mahaifinta ya aike ta. A cewar rundunar 'yan sandan jihar Katsina, wanda ake zargin da ke ɗauke da wuƙa ya yi wa yarinyar barazana tare da kai ta wani kango inda ya yi mata fyaɗe. A wani yunƙuri na ɓoye laifin, wanda ake zargi ya jefa yarinyar cikin rijiya bisa niyyar kashe ta. Mahaifin yarinyar, Abdullahi Sabitu ne ya kai rahoton lamarin ga hukumar 'yan sanda. 'Yan sanda sun yi nasarar ceto yarinyar daga rijiya tare da kama wanda ake zargi. Yarinyar dai na ci gaba da karɓar kulawar likitoci a yayin da ake ci gaba da bincike. Kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum. Mun gode.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.